Start? Hmm? Okay. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirye-shirye namu da muke yi na kawo muku abubuwan da suke faruwa a nan Karbala na Imam Hussein. Kamar dai yadda kuka sani, ana shirye-shiryen fara gudanar da tattaki ne a nan yanzu haka. Nan inda muke nan, muna nan cikin garin Karbala kusa da haramin Imamu Hussein. Ga mutane nan suna ta tafiya, duk da cewa saura kwanaki da yawa, kamar ranar Laraba ne 40 ɗin, amma yanzu haka har garin ya riga ya cika ya batse. A daidai wannan lokacin yanzu mutane sun tattafi ne zuwa yin sallah a muhalli saboda lokacin salatul zuhur yayi. A daidai nan inda nake yanzu nan, muna tsaye ne a kusa da wani mawakif da ake kira Mawakibul Subatain. Mawakibul Subatain yana kusa da hotel na Al-Karbala'i. Gashi nan ɗaya daga cikin manya-manyan wuraren saukar baƙi da suke a nan Karbala. Wani abin al'ajabi da yake faruwa shine, a duk lokacin da masu tattaki suka fito, aka rarraba musu abinci ne, za a ga gasu nan kowa yana zuwa ne yana karɓar abinci. Yanzu ga wannan ɗaya daga cikin su yana kiran mutane ne su zo su ci abinci, kuma abincin nan kyauta ne ake rarraba. Wannan ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan wuraren da ake rarraba abinci a wannan wuri. Sunan wannan Mawakibul Subatain. Mawakibul Subatain ɗaya ne daga cikin kawakib da ake da su a wannan gari. Gashi ɗaya daga cikin waɗanda suke raba. Ma ismukum ya shek? Ma ismukum?
Ali.
Ali. To, masha Allah, alhamdulillah. Sunan shi, ya ce sunan shi Ali, kamar yadda ya faɗa mana ɗazu.